A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ahalin zikira a fannin ilimi sun ce zai fi wa gwamnatin jihar Jigawa kyau ta mayar da hankali wajen ɗaukar sabbin malaman makaranta da ba su kayan aiki maimakon jarabawar da take ƙoƙarin sa a baiwa hammata iska. Wani malamin duba ya yi hasashen cewa nan da shekara mai kamawa za a yi tashin alkiyama. Turƙash. Shi ko wani bincike ya gano hanyar magance mutuwar aure a ƙasar Hausa. Muna nan tafe da rahoto na musamman akan yadda musabaha tsakanin 'yan mata da samari ke ɗaukar sabon salo a yanzu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Yau da Gobe, wanda ga bisa al'ada kan zakulo muku labarai kala daban-daban da muke ganin za su iya tafiya daidai da wannan lokaci. Addu'ar mu ita ce Allah ya ci gaba da tsare mana imaninmu ya kuma ba mu kariya daga aikata aikin da na sani. Shirin na wannan rana za mu faro shi ne da batun jarabawar malaman makarantar firamare na jihar Jigawa wanda aka shirya gudanarwa a makon da ya gabata. Amma kuma sakamakon wasu matsalolin wannan jarabawa aka kasa rubuta ta, wadda sai da aka kai har da hayaniya tsakanin malamai da masu zana jarabawar da kuma hukumomin ilimin bai ɗaya, wadda wasu bayanai da muka samu ta ƙarƙashin ƙasa sun bayyana cewa boran da aka samu ya samo asali ne tun bayan da rukunin malaman da za su zana jarabawa daga ƙarfe 8 ba su samu damar shiga ba har zuwa ƙarfe 12 na rana, wanda kuma dama an tsara abin ne bi da bi, amma kuma abin ya ci tura. Lamarin ya jawo fashe-fashe da kuma jefe-jefe na nuna ƙin jinin yadda aka tsara da kuma shirya jarabawar, lamarin da ta kai har da jami'an tsaro suka kai agaji. Wani bincike da muka gudanar ta ƙarƙashin ƙasa ya bayyana cewa hukumar wai ta shirya jarabawar akan dalilai guda uku da suka haɗar da ware malaman da suke da ƙwarewa da kuma ilimin malinta, sai kuma wanda suke da ƙwarewa akan abin da suke koyarwa amma ba su da ilimin malintar, sai kuma kashi na uku wanda ba su da ilimi akan abin da suke koyarwa da kuma malinta. Wadda da haka ne aka ce wai hukumar za ta ɗauki matakin ƙara inganta harkokin ilimi a faɗin jihar Jigawa, amma wai an ce su malaman sun yi wa jarabawar gurguwar fahimta, lamarin da ta kai har da ife-ife da kuma wani abu da ya yi kama da bore a santar zana jarabawar da ta shirya ta shiyar masarautar Dutse da ke jami'ar gwamnatin tarayya. A wasu shiyoyin ma an ce malaman makarantun in fita wajen zana jarabawar suka yi. Wannan matsala ma ita ce ta sanya hukumar ta dakatar da yin wannan jarabawa ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ga malaman firamare a Jigawa. Dr. Awal Muhammad Gwaram wani masani ne akan harkokin ilimi a Najeriya. Ya ce dole ne hukumar ilimin bai ɗaya ta fara fahimtar da malaman makaranta dalilin da ya sa ta shirya jarabawar da kuma matakan da za su ɗauka, wadda hakan shine zai cire wa malaman shakku cewa an shirya jarabawar ne ba da nufin a gabaikensu ba ko kuma gazawarsu.
Na farko ni abin da dama nake so fahimta shine a fuskanci me dalilin yin jarabawar. Shi ita dalilin jarabawar, kamar yadda hukumomi suka bayani, suna maganar suna so su raba malamai kashi uku. Malamai masu dabarun koyarwa da kuma ilimin koyarwa da ilimin darasin da suke koyarwa, sannan sai malamai da suke da ilimin darasin da suke koyarwa amma ba su da dabarun koyarwa, sannan kuma sai na uku wanda babu dabarun, babu ma ilimin da suke abin da suke koyarwa. To waɗannan na farko, kamar da suke bayani, shine za a sa su su zama kamar master trainers wanda za su je suna ƙara koyo karatuttuka da dabaru wanda za su zo kuma suna koyar da sauran 'yan uwansu malamai a makarantu. Sai rukuni na biyu, su kuma wannan rukuni na biyu sun da suna da ilimi na darasin da suke koyarwa amma dabarun koyarwa ne ba su da su, gwamnati za ta samo hanyoyin da za a koyar da su wannan dabarun koyarwa ɗin. Su kuma na ƙarshe su ne wanda aka ce to babu dabarun koyarwa kuma babu ilimin abin da za a koyar, shine ake maganar cewar za a tura su makarantu ko NCE ko dai distance learning da sauran gurare su zo su ƙara ilimi don su inganta koyarwa. To kuma game da tambayar ka shine, amma maganar kuma rashin shiri ko rashin tsari ko malami bai taɓa shiga, bai taɓa amfani da kwamfuta ba. Ka san zamani in ya zo dole ne mutum ya canja. Ko mu a jami'o'i, malamai da ba su yarda da wannan sabon ci gaba da na kimiyya da fasaha suka zo ba, gaskiya ana barin su a baya. To dole ne tunda duniyar nan ta karkata, malamai su daure suna yin haƙuri da irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma su fahimci cewar ba wai ana yin abu ba ne fa don a ci mutuncinsu ko a wulaƙanta su. Shi ƙarin ilimi duk inda yake kai za ka amfana, kai da ka je za a koya ma ko ma menene kai za ka amfana.
Dr. Awal Muhammad Gwaram ya kuma ƙara da cewa kamata ya yi idan za a sake jarabawar, gwamnatin jihar Jigawa da hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar su samar da kayan zana jarabawar wadatacce da kuma shirya jarabawar a ƙananan hukumomi ɗaya bayan ɗaya.
Shawarar da zan bayar da a ce a yi abun local government bayan local government, misali Dutse Emirate a ce Birnin Kudu za su zo su yi rana kaza, Kiyawa za su zo su yi rana kaza, Gwaram za su zo su yi rana kaza. Kaga za a takaita yawan mutanen da kuma cinkoso din. Ni da wannan a matakin aka ɗauka to da ya rage. Misali in an san Birnin Kudu za su zo, kaga iyayen Birnin Kudu za su zo su yi jarabawa su tafi salin alin. Gobe ma yan wata local government din su zo su yi jarabawa su tafi salin alin. Wannan shine zai ba da damar a rage yawan cinkoso, sannan kuma a rage hasala ta mutane. Ka gane ita harka ta ilimi kamar rauni ne, ka gane? Dole ana turawa gaban kuma ana waɗancan gyararrakin. Sai dai jan hankali shine gwamnati waɗancan su ne muhimman abubuwa da ya kamata ta koma ta yi adiresin na ƙarancin malamai. Duk da cewar na ji ana cewa za a ɗauki NJT, za a ɗauki malamai dai ga su nan dai ana ta yi. Kuma a baya an ɗauka. So idan aka ci gaba da haka, insha Allah wannan matsalolin na rashin malamai za a rage su, na farko kenan. Na biyu, su kuma malaman da suke ciki, ai shi transition ake samu. Ana so a samu wanda yake cikin koyarwa ya zama yana da ƙwarewa da in wanda ya shigo zai koyi wani abu a hannunsa.
To har yanzu dai muna fannin ilimi, inda a makon da ya gabata Majalisar Zartarwa ta Jihar Jigawa ta amince da wani babban ƙuduri wanda ya umarci manyan jami'an gwamnati a jihar kowannensu ya ɗauki nauyin mayar da yara 100 zuwa makaranta, inda ake sa ran wannan mataki zai iya magance matsalar rashin zuwan yara makaranta da kuma mayar da waɗanda ba sa zuwa makarantar, wanda wani bincike ya ce a iya jihar Jigawa yara kusan 340,000, wasu kuma suka ce 330,000. A bisa binciken asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda kuma aka yi ittifaƙin cewa talauci da matsin tattalin arziki da rashin aikin yi da kuma ɗabi'ar kai yara almajirci su ne matsalolin da ke zama ummul aba'isin rashin zuwan ƙananan yara makaranta. Yanzu haka filin Yau da Gobe zai zuba idanu ya gani a tsakanin masu riƙe da madafin iko a jihar Jigawa wa zai yi huɓɓasa wajen mayar da yara makaranta. To ma ji magani. Wai an binne tsohuwa da rai. A yayin da ɗabi'ar yin musabahar hannu da hannu tsakanin samari da 'yan matansu a wannan lokaci ke ƙara kunno kai gami da ɗaukar sabon salo. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Khadija Yakubu Chamo ta haɗa mana rahoto na musamman akan wannan batu.
Ɗabi'ar gaisuwa ta musabaha tsakanin maza da mata a wannan zamani na neman zama tamkar wani abun burgewa, musamman tsakanin samari da 'yan mata. Duk kuwa da cewa a wasu lokutan akan hangi shugabanni maza kan gaisawa da matan da ba muharramansu ba a wajen taruka ko kuma wata hidima. To sai dai a wannan zamanin samari da 'yan mata sun ɗauki abin tamkar wayewa, wanda hakan kuma ya saɓa ƙa'idar addini da kuma al'adar Malam Bahaushe. A zantawarmu da wasu 'yan mata adon gari sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
To ai ni ban ɗauki gaisawa da namiji wani abu ba, saboda gaskiya ni yawancin ma ina gaisawa da mazaje kala-kala daban-daban.
Normal ne, saboda duk gidanmu maza ne. Yayana wanda nake bi namiji ne, zan iya rungumarsa, riƙe hannunsa. To me a ciki? Yanda kamar zan riƙe hannunki kamar haka nake ji.
Su ma samari 'yan galla sun ce ba su ɗauki gaisawa da mata ta hanyar yin musabaha hannu da hannu a matsayin wani abin ku zo mu gani ba.
Wannan gaisawa da mace da ba muharramarka ba, a matsayin mu mu ɗauke shi a matsayin komai ba. Mun samu ilimin boko na Yahudawa da Nasara, wanda ko a zaman binci za ki ga an cakuɗa maza da mata da ba mu san su ba, ba mu san daga inda suke ba. To abin ma ya zai mana jiki, ba ma ɗaukar sa a matsayin wani abu.
Yan ajinmu ma normal muna ɗan gaggaisa da in an zo dai ana hira haka, kowa a miƙa hannu a gaggaisa, normal ne.
Malam Abubakar Gambo Adam, malamin addinin Musulunci ne a nan jihar Jigawa, ya bayyana cewa haramun ne musabaha hannu da hannu tsakanin jinsin mutane biyu da suka haɗa maza da mata wanda ba muharramai ba.
Manzo Allah Sallallahu alaihi wasallama ya yi hani dangane da duk wani abu da zai kai zuwa ga fitina ko buɗe ƙofar fitina tsakanin a maza da mata. Ƙoƙarin miƙa hannu da shafa jikin wanda bai halatta ga mutum ba. Shan hannu tsakanin maza da mata, hand shaking kenan, ai shaking, mace ta yi shaking ɗin namiji wanda ke ba mijinta ba, ba wani ƙaninta ko ɗan uwanta na jini wannan ba, ko namiji ya yi shaking ɗin mace a matsayin wai 'yar ajin su ce ko ƙawarsa ce ko abokiyar karatu ko aji ɗaya, duk wannan bai halatta ba, barna ce a musulunci, haramun ne. Manzala sallama an rawaito hani daga maganganunsa masu albarka sannan da kuma ayyukansa. Cikin maganganu ya ce la'an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadid, a sanya allura a huda kan ɗayan ku ko a ɗinke masa kai da allura ya fi masa alkhairi akan ya taɓa ko ya shafi matar da take ba tasa ba, muharramarsa ba.
Ɗabi'ar dai ba ta da gurbi a al'ada da ɗabi'a ta Hausawa da kuma tsari na addinin Musulunci.
To idan kunne ya ji, aiko gangar jiki ta tsira. A sakamakon yadda ake samun yawaitar mutuwar aure a ƙasar Hausa, wanda wani bincike ya ce rashin haƙuri tsakanin ma'aurata shine ke jawowa ake samun yawaitar zawarawa maza da mata suke gararan ba a titina. To sai dai binciken ya faɗi wasu abubuwa guda biyar da ya kamata mata su runguma a gidajen aurensu don gudun guntulewar kyakkyawar igiyar aurensu. Wakiliyarmu Bilkisu Umar Ja'e na da ci gaban labarin.
Bincike ya bayyana cewa abu na farko da ya kamata mace ta yarda akan mijinta shine shugaba ne a gare ta. Wannan wajibi ne ba zaɓi ba, ko da kuwa ta girme shi da shekaru ko ta fi shi kuɗi ko ilimi ko matsayi ko dai wani abu na rayuwa. Bincike ya ƙara da cewa ana so mace ta kasance mai yin ƙasa da sautin muryarta idan tana magana da mijinta, ko da kuwa ranta ya ɓaci, wanda ɗaga sautin murya sama da namijinki hakan zai fusata shi kuma ta yi ma har yayi abin da bai kamata ba. Ana so idan kika fahimci cewa mijinki ya hau sama, wato ransa ya ɓaci, sai ki sauko ƙasa ki bashi haƙuri. Manazarta bincike sun ƙara da cewa mace ta kasance mai bawa mijinta haƙuri idan ta yi masa laifi, wanda hakan na taka muhimmiyar rawa wajen ƙara danƙon zamantakewar auratayya. Wanda binciken ya ce mafiya yawan mata a wannan zamanin in sun yi laifi ma ka faɗa musu sai su fara musu suna ƙoƙarin kare kansu. Manazarta sun ce mace ta gari ita ce wacce in ta yi laifi za ta yarda ta yi kuma ta bada haƙuri. Binciken ya bayyana cewa ana so mace ta kasance mai ɗaukar shawarar mijinta, shawara akan wani abu da ya kamata, girmama ra'ayinsa in har bai ci karo da addini ba. Wannan shine zai tabbatar masa da cewa kina girmama shi.
To da fatan ma'auratan sun ji za kuma su yi amfani da kunnen basira. Shi kuwa wani ɗan duba a ƙasar Pakistan ya yi hasashen cewa za a yi tashin alkiyama nan da shekarar 2026 mai zuwa. Wakilinmu Sadiq Nafi Ichamu na da ci gaban labarin wannan hasashe mai abun mamaki.
Malamin duban ɗan asalin ƙasar Pakistan mai suna Rais Ahmad Gohar Shahi ya yi hasashen cewa duniya za ta tashi nan da wasu 'yan watanni masu zuwa a cikin shekara ta 2026. Shahi ya ce ya gani a kundin duba cewa akwai wani gagarumin tauraro zai hallaka duniya bayan ya ci karo da ita, wanda zai kawo ƙarshen rayuwa. Malamin duban ya ce tauraron mai haɗari ne yana tahowa duniya kuma zai iya mummunar karo da ita, wanda zai jawo gagarumar barna. A cewar tasa, tashin hankali zai hallaka dukkanin rayuka tare da kawo ƙarshen mutane a duniya. Rahoton The Connect X ya ce Shayi ya yi wannan hasashe ne inda ya ce wani jigo daga sama zai buga duniya a shekara ta 2026. Majiyoyi sun rawaito cewa jagoran masu duban ya dage kan cewa lamarin zai kawo ƙarshen rayuka a duniya gaba ɗaya. Haka kuma an tabbatar da cewa Shayi ya rubuta wannan hasashe ne tun a cikin littafinsa a shekara ta 2000 mai suna The Religions of God. Ɗaya daga cikin manyan kirarin da ya yi shine cewa wannan tauraro zai jawo lalacewar rayuka, amma ya ce ba zai zama cikakkiyar halaka ba saboda mutane za su shiga taitayinsu. Malaman addinin Musulunci da dama a ƙasar Pakistan sun soki kirarin nasa na cewa shi annabi ne, inda suka caccake shi game da abin da yake hasashe. Malaman Musulunci da dama sun yi watsi da koyarwarsa, sun yi kira ga hasashensa a matsayin bidi'a da kuma rashin tushe. An haramta littafansa da kuma koyarwarsa a ƙasar Pakistan baki ɗaya.
To muna nan dai muna jira, muna zuba kuma na mujiya.
Da wannan ne kuma shirin yau da goben wannan rana ya zo magaryar tikewa. A madadin jagora Alhaji Ali Aminu Falaki, sai kuma 'yan uwa abokan aiki, musamman Sadiq Nafi Icamu, Asmawa Abdullahi Karkasara da na shirya kuma na gabatar nake cewa bisalam daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.